Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna A Jini Ɗaya, wallafar Aisha Abdulkarim. Kashi na 20. Da sauri Mai Sa ya ƙwace biron, ya yi zuba masa kallo mai cike da gargaɗi. Fashewa ya da kuka ya rungume shi cikin tausayawa kansa ya ce, "Yaya, don Allah kar ka yi haka. Sanadin rabuwarka da mamata ne ya sa rayuwata ta faɗa halaka. Na taso a wata irin rayuwa mara galihu. Haka ne ya sa duniya ta zo min a bauɗe. Dalilin rabuwarku ne ya sa har yanzu ban san daɗin mahaifiyata ba. Ban ji ɗuminta ba, tun ina jariri ake garari da ni a kan titi. Ba na so ƙannena su fuskanci irin wannan rayuwar da na fuskanta. Ka bar ta da 'ya'yanta don Allah kar ka raba su." Jikin yaya ya yi sanyi sosai, hannunsa ya sa yana shafa bayansa cikin natsuwa ya ce, "Ka daina kuka, shikenan na haƙura, komai ya wuce." Kallonsa ya yi fuska a haɗe ya ce, "Na soke batun aure, kuma ko da an ga yarinyar can ku ƙarata, kar a ƙara shigo min da ita gidana. Sannan kar ma wanda ya ƙara yi wa ɗana zancen auren ko da sunan wasa. Idan lokacinsa ya yi da kansa zai nema, ba sai an yi masa ƙage ba." Su Nabil kowa hawaye yake sharewa, don kuwa wannan babban abu ne mara daɗi da kowannensu bai taɓa gani ba. Hawayen Mirsad bare kuma kukansa ƙiri-ƙiri haka. Wani tsanani bai yarda ya yi kuka ba a gaban yara, hakan yana karya zuciyar yaro tare da jefa shi cikin ruɗani, shi yasa ba su saba gani ba. Sai yau ɗaya hakan ya sa duk suka yi sanyi, ga kuma fargabar da suka shiga ta sakin da yaya ya so yi wa Umman Nabil. Hannunsa yaya ya kama suka bar gidan, haka kowa jikinsa ya yi sanyi. Umman Nabil kuwa ko maganar arziki ba ta yi ba. Abin ya tsuma ta da yawa sosai. Ta ma rasa ya aka yi ta yi suɓul da baka ta ƙaryata kanta da kanta. Yau kwana Habiba 4 ba a ganta ba. Ba a ji motsinta ba, tashin hankali ya ƙara ƙaruwa. Har yanzu an kasa gane su waye ma suka sace ta, bare a yi tufkar hanci. Mirsad da Sadiq da Sa'id suna zaune suna hira. Mirsad ya ce, "Amini na, lamarin ɓatan yarinyar nan fa yana ɗaure min kai. Duk a wani dalili aka sace ta? Kuma koma waye ina ji ya san mu ciki da waje, kuma da wata manufa ne ta daban. To amma waye kuwa wannan? Na kasa fahimta. Gashi suna nema su saka Umman Nabil a matsala, bana son haka kwata-kwata." Sadiq ya rausayar da kai ya ce, "To ya za mu yi, sai haƙuri, ni ma dai abin yana damuna kuma yana ban mamaki." Taɓa baki Sadiq ya yi, wanda suke kira da babban yaya, ya yi kafin ya ce, "Ni Mirsad kana bani mamaki wallahi, ka damu da damuwar wanda ka san ba ƙaunar ka yake ba. Har ta iya runtse ido ta nemi ta cuce ka. Ba ma wannan ne karon farko ba, amma a hakan kake tausayinta? Har yaya ya so sakinta kuma ka hana. Da ka bari ya sake ta kawai, sai ta je ta yi duk abin da za ta yi da hujja. Shi ya sa fa bana son zuwa gidan, saboda fitinarta. Akwai sanya ido akan wani ga ganin ƙyashin tsiya. Bana son 'yan ƙananun habaicin nan nata." Wani raunataccen murmushi Mirsad ya saki game da girgiza kai. Cikin muryar sanyayya ya ce, "Babban yaya, kai mahaifiyarka mutuwa ta yi. Zafin rashi kawai ka sani, baka san zafin rabuwa ba. Ita rabuwa ta ƙunshi duka abu guda biyu ne. Ita ma rashi ne, haka kuma rabuwa tana da ƙuna. Ba lallai ka fahimta ba, amma ba zan iya bari a maraita ƙannena ba. Sun ɗauke ni a matsayin jigo babba a gare su. Ba girma idan na bari aka saki mahaifiyarsu a ta dalilina. Ni da kaina na san hakan ba adalci ba ne. Ka bar ta kawai, idan rabon ta gyara halinta ne hakan zai zama izina a gare ta. Idan kuma ka ga bata gyara ba, to lokacinta ne bai yi ba, ko kuma ba ta da rabon rahamar Allah. Ni ina son taimaka mata ne wajen neman yarinyar, sai dai ban san ta ina zan fara ba." Tunda ya fara magana, babban yaya ya zuba masa ido har ya gama sannan ya saki murmushi tare da jinjina kai. "Lallai ba shakka ɗan yaya ya yi hankali, madalla da wannan kyakkyawan tunani. Kyakkyawan tunani naka. Ƙanina, kana da kyakkyawar zuciya duk da makauniyar.
Makauniya ce zuciyar taka. Dafa kafaɗarsa ya yi cike da kulawa ya ci gaba da cewa, tabbas mahaifinmu zai yi alfahari da kai, ƙanina, don Allah kar ka canja daga hakan, ka ci gaba da ƙoƙarin faɗaɗa alkhairi a zuciyarka. Na ji daɗi sosai. Yanzu na samu ƙwarin gwiwa da kuma tabbacin ko babu idon mahaifinmu, ƙannenmu ba za su yi kuka ba. Amintaccen murmushinsa ne ya bayyanar da kansa a saman fuskarsa, lumsassun idanunsa ya ƙara lumshewa kafin ya ɗago su ƙasa-ƙasa ya kalle shi, ya ƙara maida su ƙasa. Habiba a kwana na 5 sai ga ta ta yi wujiga-wujiga. Haka ta dawo ta yi kuka, ta tsire, ta yi wurjanjan, duk ta fita hayyacinta. Kowa ba shi da burin da ya wuce su ji wanda ya sace ta da kuma dalilinsa na yin hakan. Bayan ta huta suka tsira da tambayanta. Da ƙyar ta iya faɗa musu cewa ban ga kowa ba, ban san ko su waye ba, kuma ban san dalilinsu na yin hakan ba. Ban san me na yi musu ba, tunda aka zo aka ce min Mirsad yana kira na, na fita kawai. Ina zuwa wajen motar na ji an ja ni ciki. An rufe min baki, ina ta ƙoƙarin yin ihu amma suka hana ni. Suka ɗaure ni suka rufe min idona. Suka ɗaure min idona da bakina. Har sai da suka kai ni wani gida suka ajiye ni. Daga nan ban ƙara saka kowa a idona ba, kuma ana bani abinci amma wani kare ne yake kawo min. Ana zubawa a wani ɗan gwanda sai a saka masa a wuyansa. Ko shi karen da ya kawo abincin shi ko kallo na baya yi yake tafiya. Yau kuma tunda na ci abincin nake bacci ban farka ba sai dai na tsinci kaina a hanyar dawowa gidan nan. Sai da ƙyar na samu na dawo. Ina fargaba da tunanin abin da zai faru. Ya aure na kuwa an ɗaura? Ai na san ba za a fasa ba ko? Kallon kallo Umman Nabil da ƙanwarta suka yi kafin Hajiya Sakina ta ce, aure kuwa babu batunsa. Ko ma waye ya sace ki dama ya yi ne don dakatar da auren, kuma ya yi nasara. Ni ban taɓa ganin wannan iftila'i ba. Inda a nesa ne, na ji an faɗa za a iya ƙaryatawa, amma sai gashi ta faru a kusa da ni. Allah ya kyauta. Na gaba yanzu dai uban Mirsad ya ce babu ɗansa babu batun aure, don haka tunda Allah ya sa an ganki to sai mu tattara mu bar masa gida. Dama muna zaune ne kawai saboda ba a ganki ba, yanzu kuma ga ki. Baki buɗe take kallon Hajiya Sakina. Tana gama maganar ta shaƙo wuyanta ƙam, ta riƙe ta tana wani irin ihu da birgima a wajen. Da ƙyar da siɗin goshi aka samu aka ƙwace Hajiya Sakina. Ummin Nabil kuwa sai zazzara ido take yi, zuciyarta fal nadamar ta katowa kanta tsiya da ta yi. A ranar Abi bata ƙara kwana a gidan ba. Kowa ya watse ya rage daga su sai ahalinsu. Yaya ko kaɗan bai ƙara kallon inda Ummin Nabil take ba. Abin yana damunta sosai, gashi ta rasa yadda za ta yi. Hakan ya sa ta yanke shawarar neman taimakon Mirsad. A waya ta kira shi da kukanta ta bashi haƙuri tare da neman alfarma akan ya bawa Yaya haƙuri. Ba shi da zaɓin da ya wuce hakan, shi ya sa ya lallaɓa Yaya har ya ce ya haƙura. Sosai ta yi wa Mirsad godiya kuma ta ji daɗin abin da ya yi mata wanda ba kowa ne zai iya yin hakan ba. Bayan abubuwa da dama marasa daɗi da ta yi masa. Ta yi nadama, jikinta ya yi sanyi, ta hankalta kuma ta gane gaskiya. Haka rayuwa take tafiya, wani lokaci farin ciki, wani lokaci baƙin ciki. Ahmad ya kasa jurewa abin da yake ransa, don haka ya faɗa wa Mairo gaskiya sa akan yana son ta. Ita kuwa bata ɓoye masa ba, ta faɗa masa tana da wanda take so. Da yake mai haƙuri ne da saurin fahimta, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce ta nema masa wata a cikin 'yan uwanta. Kuma ta amsa mata. Ammin Hanifa zaune gefen Alhaji Auwal, Abban Hanifa. Cike da ƙissa ta ce, Abban Hanifa, ina da wata muhimmiyar magana da nake so mu yi. Cike da nutsuwa da hankali ya ce, ina sauraron ki. Gyara zama ta yi sannan ta ce, a gaskiya Abban Hanifa, bana jin daɗin ganin Hanifa a gidan nan tare da mu. Kuma tunda Allah ya azurta ta da wanda take so kuma yake son ta, ina ganin babu amfanin mu jira me za mu tsammata kuma. Ka san ɗan yau ba a iya masa, tunda yarinyar nan ta yi hankali da za ta iya zaman aure, ai ina ganin kawai a faɗa wa baban Sadiq ya tsaida lokaci nan ba da jimawa ba. Gara a yi ta a wuce gurin. Ka ga Muniba tana ta tasowa, gara mu yi mu kawar da Hanifan, ka san shi aure sunnar Manzon Allah ne. Abban Hanifa ya ce, Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ya jinjina kai tare da yin gyaran murya sannan ya ce, "Na ji abin da kika faɗa kuma na yarda da hakan. Zan faɗa masa idan har ya shirya shi kenan ni ma a shirye nake." Cike da farin ciki ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi da ka fahimta cikin sauƙi haka, to yanzu sai ka sanar masa." Washegari Abban Hanifa ya nemi Abban Sadiq suka yi magana. Ba ɓata lokaci suka shawarci wanda za su shawarta aka sanya lokaci wata 3. Ammin Hanifa farin ciki da murna kamar ranar ne aka ɗaura auren. Tuni ta fara shirye-shirye musamman a fannin gyaran amarya. Sadiq kuwa lokacin da labari ya iske shi ya je ziyara gidansu, don kuwa yanzu ya dawo gidan Hajjo da zama sai dai ya je ya gansu ya dawo. Suna tsaka da hirarsu Umman Sadiq ta shigo jikinta a sanyaye. Tun da ya ganta a haka ya ji gabansa ya yanke ya faɗi har ƙasa. Ido ya zuba mata har ta ƙaraso kusa da shi ta dafa kafaɗarsa kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Sadiq, Sadiq, an saka lokacin aurenka da Hanifa nan da wata 3 masu zuwa." Yusuf da Umman Abdul har ma da Abdul ɗin suka haɗa baki wajen jeho mata tambaya. Umman Abdul ta ce, "Me? Wata 3?" Abdul kuwa ya ce, "Da wa?" Yusuf ya ce, "Wace Hanifan?" Saboda tsananin tashin hankali da firgici, ƙasa motsawa Sadiq ya yi, sai dai wani irin bugawa da zuciyarsa take da zafi-zafi kamar za ta ɓallo ta fito. Umma ta share 'yar ƙwallarta cike da tausayawa ɗan nata ta ce, "Cikin wata 3 masu zuwa Hanifa dai wanda kuka sani da ita za a ɗaura auren. Yanzu Alhaji yake faɗa min sun yanke wannan shawarar kamar yadda mahaifinta ya nema." Sosa ƙeya Yusuf ya shiga yi yana 'yar dariya wadda ya kasa gane ta mecece. Ya ce, "Lallai an gama game over yaya." Abdul sarkin rikici kuwa ya ce, "Lallai ma wallahi, ku ce ba ku yarda ba, wai ni meye ya haɗa wannan alaƙar tasu ne da ake ta wani zugu-zugu a kai? Ai ba ita ɗaya ce mace ba, kuma tunda ba ita ma yake so ba ta haƙura mana, don masifa shine ta yo masa ture? Don ta san ba zai iya cewa a'a ba." Umman Abdul ta ce, "Lallai fa wallahi gaskiya ka faɗa." Umman ta ce, Abdul alƙawari ya yi wa Amminta na zai auri 'yarta ta fari, saboda tsabar wauta irin tashi gashi yanzu abun ya zame masa ƙarfen ƙafa. Umman Abdul ta ce, "Ai shi kenan, Allah ya nuna mana lokacin da rai da lafiya ya zaɓa mana mafi alkhairi." Umma ta amsa da amin. Tun daga lokacin damuwa da ƙunci suka yi wa Sadiq tarin yawa, ba shi da wata isasshiyar lafiya, haka yake fama. Mary ma abun ya tsaya mata a rai sosai, ta damu don kuwa ba za ta taɓa cewa ba ta son shi ba. Ko babu komai tana son farin cikinsa. Ga wani mugun tausayinsa da take ji, hakan ya sa ta ba da ƙoƙarinta sosai don ganin ta sa shi farin ciki ta kore masa damuwarsa. A yanzu kamar tube da taya suke a maƙale da juna. Hanifa hakan yana bala'in ƙuntata mata, masifaffen kishi gare ta musamman akan Mary, ko ta tsana ko hanya ta ga sun haɗa, sai dai shi baya ma ta tata, komai nasa yana ga Mary. Kuka take ɓarza sosai akan hakan don bata san matakin da za ta ɗauka ba. Aminta da ta lura da hakan, duk sanda ta ga 'yarta a damuwa sai ta jibga wa Mamma Halima laifin tunda auren ya gabato kusan kullum sai ta kira ta zazzage mata mita har da gori da cin mutunci. Mamma tun tana iya jurewa har ta ji ba za ta iya ba. Zuciyarta ta tunzura akan ta dawo da Mairo wajenta in ya so bayan bikin ta koma. Don haka ta shirya ta nufi gidan Hajjo da yamma. Hajjo sosai ta yi farin cikin ganinta. Suna gama gaisawa ta bata labarin hira suke ta fara bata labari hira suke sosai irin ta an daɗe ba a haɗu ba ɗin nan. Hira ta yi daɗi, Hajjo ta fara sako labarin auren da aka so yi wa Mirsad take cewa, "Wallahi baban Allu ya ɓata min rai sosai. Da ya yarda da maƙaryaciyar matan nan, kowa ya san akwai ta da ƙarya, amma haka nan ya hau kan zancen ta yayi damfamfam har yake shirin yi wa Mirsad auren dole saboda ba shi ne ya haife sa ba. Abun ya yi min ciwo sosai amma ban gaya wa kowa ba. Ai ba haka ake yi ba. Sai ya yi bincike mai kyau kafin ya zartar da hukunci saboda Allah fa."
Tunda ta fara magana Mamma bata ce uffam ba, ganin haka yasa ta ce, "Ina magana kin yi shiru. Wai wani tunanin kike ne?" Rausayar da kai ta yi kafin ta ce, "Ba komai wai dama." Sai kuma ta yi shiru. Hajjo ta zuba mata ido ta ce, "Faɗi mana, ina sauraron ki." Ƙasa ta yi da kai tana wasa da zoben yatsanta. Cikin sanyi ta ce, "Dama ina son ɗauki Mairo ne ta koma wajena saboda auren su Sadiq yana ta gabatowa. Idan an yi komai ya daidaita sai ta dawo." Hajjo ta murginar da kai tare da taɓa baki ta ce, "To ai shikenan, mai abu da ɗansa da mai abu da abunsa." Jikin Mamma ya yi sanyi sosai da jin wannan kalmar ta Hajjo, ta san akwai sauran aiki bai ƙare ba. Haka ta tafi gida tana tararadin abin da zai biyo baya. Da dare ya yi kuwa Hajjo ta ɗauki waya ta kira kowa ta sanar masa da tana neman sa. Dandanan kowa suka hallara a falonta. Kowa jiran abin da za ta ce yake. Da ta ga duk ita suke sauraro sai ta gyara zama tana fuskantar su ta ce, "To dama don ku zama shaida na kira ku, ba don komai ba. Kun ji Halima dai da bakinta yau ta ce ita ba yau ta ce in ba ta ‘yarta ta koma wajenta da zama, don haka ku shaida ni na karɓa kuma na mayar mata da abinta. Dama na san ko ba daɗe ko ba jima za a yi haka, gashi yau saboda rashin tausayi. Na saba da yarinyar nan tun tana ƙaramarta, na yi jigila da ita, na yi hidima, amma wai ta koma wajenta. Ni dama Halima bata ɗauke ni a matsayin uwa ba. Aisha ita suka mayar uwarsu. Ita da Fadima. Ba su damu da ni ba, sun fi ɗaukar Aisha da muhimmanci fiye da ni. Kai wannan zamani, Allah ka ba mu namu. Namun ma ana nema a ƙwace maka, bare kuma na wani. Dama dai wannan 'ya kayan aro ce, don haka zan maida ta." Fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Amma wallahi zan ji ba daɗi, na saba da yarinyar nan sosai. Umar da Yaya, a gabanku dai ta kusa kashe 'yarta. Sai da ƙyar muka samu ta yi lafiya, amma don fitsara irin ta ɗan yau wai Halima take nema ta ci min zarafi akan 'yarta. Duk shekarun da suka shuɗe 'yar tata tana neman tana nan, me ya faru da ita? Ga ta nan lafiyarta ƙalau, amma na gama shan wahala za ta raba ni da ita." Cikin sanyi Abdulrashid baban Amina ya ce, "Kash, gaskiya ba haka yake ba. To a kan wane dalili? Kash, gaskiya ba haka ake ba. To akan wane dalili? Ko dai yarinyar ce take wani abun da ba daidai ba?" Usman Abba Umayya ya ce, "To da yiwuwar hakan gaskiya, amma inda za ta ƙarfe ta haka nan, ai da tuni ta ƙarfe ta." Baban Alu ya ce, "Haka dai, har wani yarda za ku yi da haka? Ba ta da wani dalilin karɓar yarinyar nan, kawai rainin hankali ne da son ta nuna wa mutane ita 'yar iska ce. In ba haka ba meye? Kawai don ta ɓata wa Hajjo rai ne, don ta nuna ba a isa da ita ba. Kun ga ai sai ku san ta fi ƙarfinku, 'yar iskan banza kawai." Abban Hanifa ya ce, "Kai ya, ka daina irin wannan, haba don Allah. Ka dinga furta kyawawan kalamai don Allah." Kafin wani lokaci gurin ya ɗau kace-nace. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Yaya ne ya yi gyaran murya alaman zai yi magana, hakan ya sa suka saurara. A cikin nutsuwa tare da wadataccen hankali da Allah ya hore masa ya ce, "Duk wannan ba shi ne daidai ba. Kiranta za a yi ta zo sai a yi mata nasiha, nuna mata ba ta yi daidai ba. Babu daɗi mutum ya gama rainon mutum har ya girma kuma ka zo ka raba shi da shi haka. Ta yi haƙuri kawai ta bar ta, lokaci nawa ne ya rage mata ma da za ta tafi gidan mijinta?" Umar ne ya kira wayarta ya sanar mata ana neman ta. Ba gardama ta amsa ta taso ta taho. Faruk ya so ya rako ta, to amma ta ƙi ba shi dama saboda ta san idan ya zo kunnensa zai iya jiye masa abu mara daɗi, ita kuwa ba za ta ba wa 'ya'yanta ƙofar da za su raina danginta ba. Haka suka yi mata tas, masu faɗa suna yi, masu zagi suna yi, masu nasiha suna yi. Gashi sun ƙi bata dama ta yi musu bayanin dalilin da ya sa ta yi tunanin hakan. Har sai da Mirsad ya zo ya janye ta daga gurin, sannan ta samu damar cewa, Me yasa ba sa fahimta na ne wai?" Ta yi tambayar cike da yanke ƙauna.
Da fitar tsammani. Nan fa Maisar ya fara faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Akan me za ta zauna tana ɓata lokacinta akan in dai Mairi ce ta bar musu su yi yadda za su yi da ita. Kawai ta fita harkansu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada ku mance da danna mana subscribe. Mun gode da sauraro.